An haifi Malam Bazoum Muhammad a shekara ta 1960 a cikin jihar Diffa da ke a gabashin ƙasar ta Nijar kan iyaka da Chadi. Ya yi makarantar firamare a garin Taskar, ya yi sakandare a garuruwan Ruwa da Gure. Sannan ya makarantar lise a Madakuran Daga da ke a birnin Damagaram kafin ya zarce zuwa birnin Dakar na ƙasar Senegal, inda ya samu digiri a ilimin falsafa da siyasa. Bayan kammala karatu, Bazoum Muhammad ya shiga gwagwarmayar ƙwadago a daɗaɗɗiyar ƙungiyar malamai ta ƙasa Sanan da kuma ƙungiyar ma'aikatan ƙwadago ta ƙasa, wato USTN, wacce ita ce ma ta wakilta shi daga cikin jerin wakilanta a babban taron muhawara na ƙasa na Conférence Nationale na shekara ta 1991. Bazoum Muhammad ya shiga siyasa a shekara ta 1990, inda ya kasance ɗaya daga cikin shika-shikai da suka kafa jam'iyyar PNDS Tarayya. Ya kasance shugaban kwamitin gudanarwa na wannan jam'iyya tun daga shekara ta 2011, bayan da Alhaji Mahamadou Issoufou ya ɗaya kan karagar mulkin ƙasar Nijar a ƙarƙashin tutar wannan jam'iyya. Sau huɗu kuma Bazoum Muhammad na zama ɗan majalisa a mazaɓarsa ta Taskar, kafin a watan Maris na shekarar bara jam'iyyarsa ta tsayar da shi a matsayin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 27 ga wannan wata na Disamba. Kuma yanzu haka Bazoum Muhammad na ganin akwai aƙalla waɗansu dalilai guda biyu da yake ganin su ne za su sa takararsa tafi cancanta a idon 'yan Nijar.
Ni yau shekara 10 na riƙe matsayi masu muhimmanci wanda suka bani dama sanin ƙasa da sanin waje. Dalili na biyu, shekara 30 an san ni, amma babu mutumin da zai ce maka ni ɗan handama ne, babu wanda zai ce maka ni mace amana ne, babu wanda zai ce maka ni maƙaryaci ne, babu wanda zai ce maka ni makwaɗaici ne, babu wanda zai ce maka wannan mutum yana da wannan hali wanda bai dace da shugabancin ƙasa ba. Alhamdulillah. Allah ya ruhe mini asiri ta wannan fannin, kuma 'yan ƙasa sun san haka.
Bazoum Muhammad, wanda mutum ne da ke ɗasawa sosai da shugaba Mahamadou Issoufou, ya riƙe mukamai daban-daban da suka haɗa da mataimakin shugaban majalisar dokoki da kuma ministan harkokin waje da na cikin gida a cikin gwamnati. Sai dai kuma duk da haka takararsa ta neman shugabancin Nijar ta fuskanci tarnaƙi daga ɓangaren 'yan adawar ƙasar, waɗanda duk da kotun tsarin mulki ta amince da ita, suke ci gaba da ƙalubalantar ta a gaban kotun, suna masu zargin rashin sahihancin takardarsa ta ɗan ƙasa. Sai dai kun Bazoum Muhammad na cewa zargin da aka yi masa alama ce ta samun nasara a zaɓen mai zuwa.
Ni baya shafa ta, saboda don an nuna mini ƙiyayya bai mini komi, saboda 'yan ƙwarori ne suke irin wannan maganganun. Kuma ina so ka tuna da cewa duk wanda aka ma irin wannan zargin, a dai zaɓe su ne suka yi nasara. Kenan ni na imanin wannan ma wata shaida ce ta Allah mai nuna cewa wataƙila ni ne za ni nasara.
Duk da kasancewarsa Balarabe, a harsuna na gida Bazoum Muhammad na jin yaruka daban-daban da suka hada da Abzananci da Barbarci da Filatanci da Tubanci da Zabarmanci da kuma uwa uba Hausa da yake ji tamkar jakin Kano, in ji Malam Bahaushe. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.